Masha Allah, Tinubu ya ba da umarnin sakin ƙananan yaran nan da aka kai kotu. Sunusi Lamido ya sake kayar da Aminu Ado a kotu. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin gaggawa kan cewa a gaggauta sakin waɗannan ƙananan yara waɗanda aka kama su a lokacin zanga-zanga, kuma aka zarge su da laifin cewa sun ɗaga tutar ƙasar Rasha a lokacin zanga-zangar, waɗanda bayan 'yan sanda sun kama su aka kai su wani guri aka kulle su har sama da watanni 3 suna cikin azaba da bala'i da tashin hankali. Daga ƙarshe bayan sun gama shan waccan azaba ta wannan tsawon lokaci, sai kuma aka kai su kotu, inda a kotun ma aka ba su abinci suka dinga wawa saboda tsabagen yunwar da suke ji. Har wasu ma daga cikin ƙananan yaran suna faɗuwa suna suma a cikin kotun. Duk da haka kuma alƙalin kotun yanke musu hukuncin cewa kowanne yaro daga ciki sai ya biya naira miliyan 10 sannan zai fita ya shaƙi iskar 'yanci. Wannan abu da ya faru ya baƙanta wa 'yan Najeriya rai sosai da sosai, inda aka buɗe wa gwamnatin Tinubu wuta ta inda ake shiga ba ta nan ake fita ba. Aka yi ta kace-kace da gwamnatin, aka yi Allah wadai da ita, saboda yaran ma har wasu na magana cewa kashe su za a yi. Sakamakon laifin da suka aikata hukuncin kisa ne hukuncinsa, wato laifin ɗaga tutar wata ƙasa a wata ƙasa. Hakan na nufin cin amanar ƙasa da kuma yunƙurin kifar da gwamnati. Sannan a bisa doka duk wanda ya hakan hukuncin kisa ne a kansa. To yanzu dai a halin da ake ciki, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shiga wannan magana ya tsoma baki, inda ya ba da umarnin cewa a gaggauta sakin waɗannan yara. Sannan kuma kamar yadda ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris ya faɗa, ministan ya ce an kafa wani kwamiti na musamman wanda zai bincike akan yadda ma aka kama waɗannan ƙananan yara da kuma yadda aka tsare su har watanni 3 da wani abu. Ministan yaɗa labaran a lokacin da yake magana da manema labarai a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, ya ce shugaban ƙasa ya ba da umarnin a saki waɗannan ƙananan yara a kuma sada su da iyayensu. Sai dai duk da haka fitaccen malami a Najeriya wanda ake kira Digital Imam wato Sheikh Nuru Khalid ya ce allamfir ba iya sakin yaran nan ake buƙata ba, domin ko da yanzu an sake su sun tafi gida, amma dai an riga an zalunce su.
Kuma muna kira da babban murya cewa mu ba mu yadda da cewa wai a sake su kaɗai ba. A'a, mu abin da muke cewa shine a biya su diyya. Mu abin da muke cewa a biya su diyyar wannan cin zarafin da aka musu, wulaƙanta su da aka yi, aka hana su abinci, aka wahalar da su. Sannan kuma abu na biyu da muke cewa shine ba mu yadda a biya su diyya maganar ta ƙare nan ba. Mu abin da muke cewa a nemo wanda bai san aikin shi ba ko kuma ya yi ganganci a cikin gwamnati ya musu irin wannan aika-aikar, ko da laifi suka yi wa ƙasa, dokoki ba su ce a basu da yunwa a wulaƙanta su a kusa a yi wata 2 ana cin zarafinsu ba. Dokokin ƙasa ba su ce haka ba.
Shi ma wani bawan Allah ya yi magana mai muhimmanci akan wannan al'amari, ga kuma abin da ya ce.
Da izinin Allah, abin nan da aka yi wa yaran nan sai ya zama musu alkhairi. Da izinin lillahi, abin da aka yi wa yaran nan sai ya zama silar ɗaukakar su. Da izinin Allah, abin da aka yi wa yaran nan sai ya zama hanyar ci gaban su, hanyar nasarar su. Da izinin Allah, wannan abin da aka yi wa yaran nan sai ya kasance silar zama jagorori na ƙwato wa arewacin Najeriya da Najeriya 'yancinsu, nagartarsu, ƙimarsu, tattalin arzikin Najeriya. In Allah da waɗannan yara sai sun zama shugabanninmu na gaba. Abin da nake so mu sani, abin nan da ya faru da yaran nan, wannan shi kaɗai ya isa ya sa musu wani abu a zuciya na ƙaunar arewacin Najeriya, da sa wani abu a ransu domin ƙwato wa Najeriya 'yancinsu. An cutar da su, an zalunce su, an zalunce mu, an zalunci ƙannenmu. Bijahi sayyidina Rasulullahi, wannan nasara ce a gare su.
Tabbas daga cikin malamai ba wanda ake yabawa ake jinjinawa akan wannan magana kamar Sheikh Ibrahim Makari, domin abin da ya fito ya faɗa al'umma da dama sun yi farin ciki da hakan. Don haka shi ma wannan bawan Allah ya yi magana a kai.
Musamman zan yi amfani da wannan dama mai godiya ga wato Prof Ibrahim Makari, Allah ya ƙara lafiya Sheikh. Kwarai da gaske muna buƙatar irin ku A faɗin wato yankinmu na arewacin Najeriya, masu tsayawa akan gaskiya komai ɗacinta. 'Yan gwagwarmaya waɗanda suke da wato account a social media, waɗanda suka ba da gudunmawa akan al'amarin yaran nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda kuma suke cuso da wa'ansu abubuwa domin a ɗauki hankalin mutane dangane da wannan zalunci da aka yi na wa'annan yara, muna addu'a Allah kafi mu sanin su, Allah kai mana maganin su. Wannan kenan. Abin da nake so ne magana akai shine, a duk lokacin da wani al'amari ya taso wanda ya shafi arewacin Najeriya, wanda muke ganin an cutar da mu ko an zalunce mu ko ana mana shugabanci ba na Garba, a duk lokacin da muka yi wani yunƙuri, ‘yan uwanmu ‘yan arewa da su ake haɗa baki wajen a ga cewar an karkatar da dukkanin wani al'amari zuwa wani abu daban domin a shashantar da mutane. To muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya shiga cikin wannan lamarin kuma ya ganar da dukkaninmu 'yan arewa cewar mu zauna da gindinmu. A duk lokacin da ake magana ta ci gaban arewa, ba maganar bambancin siyasa, ba maganar addini, ba maganar ƙabilanci, ba maganar ni ɗan Kano ne kai ɗan Kaduna ne, ko ɗan Sokoto ko ɗan Bauchi ko ɗan kaza. Kai mu fatanmu ma ya zama na tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya muna da haɗin kai, muna da murya ɗaya wadda za mu dinga yin abin da ya dace domin tabbatar da shugabanci na gari. Jiya duk da alhamdulillahi da yawa a cikin waɗannan mutanen wanda suke cikin waɗannan mutanen sun fahimci gaskiya kuma sun fito sun ja hankalin gwamnati akan abin da aka yi, amma duk da haka wasu suna fitowa suna faɗan abubuwa wanda su kansu san ƙarya suke, su kansu san abin da suke faɗa ba haka ba ne ba. Wannan al'amari na samu labarin cewar an samu mafita akan batun waɗannan yara, kuma Allah da ba jimawa ba za su fito, wanda kuma bayan ma sun fito akwai abubuwa da muke sa rai na alkhairi dangane da yaran nan. Wannan ɗaure su da aka yi, in Allah yadda abin sai ya zame musu alkhairi da su da iyayensu da izinin lillahi. Kuma wallahi gwagwarmaya yanzu aka fara.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, Sunusi Lamido ya sake kayar da Aminu Ado a kotun ɗaukaka ƙara. Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi Lamido na biyu ya sake samun nasara a kan tsohon sarkin jihar, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, a kotun ɗaukaka ƙara, inda kotun ta ci tarar ɓangaren Aminu Ado naira miliyan 1.5. Su dai ɓangaren tsohon sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero sun shigar da ƙarar ne zuwa kotun gaba, wato kotun ɗaukaka ƙara, akan wasu tuhume-tuhume guda uku, inda shi kuma alƙalin a lokacin da yake yanke hukuncin ya ce kowace tuhuma da suka yi farashinta sai sun biya naira 500,000 a kanta. Don haka tuhume-tuhume guda uku sun kama naira miliyan 1.500,000. Haka zalika kotun ta sanya ranar yanke hukunci kan ƙara guda huɗu cikin guda shida da aka shigar akan wannan dambarwa ta masarautar Kano. Kafar watsa labarai ta MGR Broadcast ta rawaito cewa alƙalai guda uku ne suka zauna zaman shari'ar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Mustapha, inda kotun ta sa ranar yanke hukunci bayan an sha dambarwa an kai ruwa rana tsakanin lauyoyin ɓangarorin guda biyu. Daga cikin lauyoyin da suka tafka muhawarar akwai Adeboyega Awomolo mai muƙamin SAN, wanda kuma shine lauyan gwamnatin jihar Kano, sai Okechukwu Edeze shi ma mai muƙamin SAN na Majalisar Dokokin Kano, wanda ya roƙi kotun ta yi duba da tabbatar da ɗaukaka ƙararsu. Sai kuma lauyan waɗanda ake ƙara PH Obole shi ma mai muƙamin SAN, wanda shi kuma ya roƙi kotun da ta yi watsi da ƙarar.